أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya zo da mu a wannan rana daidai lokaci ƙarfe 10 kenan da minti 8, rana ta Talata, daren nan na Laraba. Hijira na ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 42. Wata na Zulhijja yana kwana 17 inda ban manta ba, kamar da ainihin wata na Julai shi kuma na 27, shekara 2021. Muna nan a cikin studio za mu yi karatu a cikin wannan na'urori na zamani ƙarƙashin faman Nima Online TV kamar da muka saba yi. Ga mu nan muna zaune bisa kan kujerun ilimi kamar da muka saba. To yau dai shi dai karatun namu zai zo da wani salo ne wanda ya bambanta da karatu da muka saba yi. Tare da ni akwai manyan malamai guda biyu, Malama Mardiyatu Abdallah, sa'annan kuma da Malama Zainab, ban manta ba, Warda ko Tayyib insha Allah, Khidir ko Tayyib insha Allah, wanda ta kawo ziyara a wannan studio mai albarka, wanda a can ƙasar Germany ta zo, kuma Malama Mardiya kuma a kasan Kumashi ta zo, yayan malaminmu kenan Malam Ukasha. To za mu dan tattauna ne game da ainihin makanatul mar'atu fil Islam, mace a matsayinta a cikin musulunci wanda muka samu kanmu ciki ba tare da mun saya ba kuma ba tare da mun gadi ba. Ganin daman Allah ne ya ba mu shi don yana son mu da aljanna, kuma muna fata Allah ya sa mu kare lafiya. Gaskiya zan da ya zance ne gurgudu Shi in bar musu a matsayinsu matan ƙwarai su yi tambayu wanda yake ya danganci karatu da muka yi, mu iya mu ba da jawabi kai kuma gargado, sa'an nan mu yi sallama. Gaskiya mace gabadiya ta huskanci kace nace da wahalhalu a cikin rayuwanta tun jiya, wahala mai yawa. Hawa yau wannan wahalhalun ma bai kare ba, akwai wahala na zamani wanda yake wasu matan suna cikin huskanta. To ko da yake da musulunci ya zo ya yi ƙoƙari ya doke mata daga wahala da suke, ya fidda su ga barin wannan wahala, har ya ajiye su ma aji mai kyau, ya kuma ɗaukaka su, sa'an nan ya yanke musu hakki wanda yake dole ne in dai suna cikin rayuwar duniya a ainihin baiwa musu wannan hakki. Sai suka wayi gari da hakkin musulunci, mata kuma suka ainihin samu incin kansu fiye ga kan da hankali ke ainihin kula ko hankali ke lura. Gaskiya waɗannan mata kuma na jiya waɗanda musulunci ya ɗaukake musu wahala da zalunci da tuca, shi su ma suka nuna ma musulunci lalle kan sun karɓa kuma sun riƙa da hannu mai yasa goma, suka yi aiki bisa kan wannan matsayi tare da haƙuri, sa'an nan da sadakar da kai don wannan addini ta samu ɗaukaka. Wannan shine abin da waɗanga iyaye mata suka aikata na jiya, shi muka samu matan ƙwarai. Amma da yake tarbiyyansu ya yi kyau tun daga lokacin zuwa yau, abin tana ɗaukaka yau da kullum, ana kara ci gaba ne. Ko da yake da yawa sun kauce gabarin hanya, kadan cikin da yawa kuma suna sai daram dam kamar da iyayen ƙwarai na matan sahabbai da matan annabawa suka saya ma wannan addini. Da shi sa bayan Allah ina ƙauna wannan lokaci mai albarka da muka zauna nan domin mu ainihin tabbatar da wannan karatu da muke ciki. Allah ya sa cikin mizanin hasanatin mu duka, ya sa ya zama mana saukin duniya, ya kuma zama mana saukin kiyama, ya sa ko mu kare lafiya. Malamai kun shiru, ina addu'a ba ku ce amin kuma kuna tare da ni. To Allah sa mu dace, Allah ya ma addu'a abin albarka insha Allah. Ai da hansawan ku ƴan kallon mu su ma za su yi ƙarfin hansawa har su ture kayan gaban su su yar. Allah sa a kare lafiya. To daga nan nike kiran ku ya ku mata da al'umma na musulmai na gari, kamar a ainihin koma a ainihin dubi irin baiwa da musulunci ya muku domin ku riƙe shi riko na ainihin gaskiya kuma da ainihin haƙuri da kuma sadakau da kai. Amma kan in shiga bayani, ina son in ɗauki wannan matsayi in ce ma kaina ni mai magana in ji tsoron Allah, don cikin tsoron Allah akwai fita, akwai saukin duniya kamar da akwai saukin kiyama. In tsoron Allah ya rige zaunu, to kamar mun ba kanmu ne wasu ayyuka da za su faranta mana huska idan kiyama ta yi, ran da za mu haɗu da Ubangijin Allah madaukacin sarki, kamar da Allah ya ce mana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ba wanda zai muru da kiyama, la mai kuɗi wala mai yawan yara wala sarki wala malami, shi wanda ya zo da faran zuciya wanda babu Dauda a ciki, babu hasada, babu nukura, babu zalunci, babu duk abin da zai zamo koma baya ga rai ko ga mutum a cikinta. Su ne waɗanda yake za su yi ribar rayuwa in kiyama ta yi a lokacin da suka hadu da Ubangijin Allah madaukacin sarki. Wanga kwanuka da muke magana a ciki bayan Allah, kwana na da za ta zo muna so ko ba mu so, kullu nafsin tujadilu an nafsiha, kowace rai za ta ainihin yi tankiya da kanta. Me yasa kika yi kaza? Me yasa baki yi kaza ba? Aboki wane da ba abin da ga abin da yasa, me yasa ki ba ki ba? Wannan ranan tana gaba zuwa. Shi sa iyaye mata da kanni da ra'a da matattaki da muka arma, mu ji tsoron Ubangijin Allah, domin wannan rana abin da yasa ke da ban tsoro. Da khairin muhdara, duk abin da rai ta aikata na alkhairi za ta gane shi, Allah ya zo da shi. Wa ma amilat min su'in, haka kuma duk abin da ta aikata da miyagun ayyuka, ita karan kanta tawaddu, wannan rai nan za ta so, lau anna bainaha, da a ce tsakanin ita wannan rai wa bainahu, da wannan laifi da ya aikata, a madan ba'ida, wani tsawon sawaita wanda zai sa ma ya manta da irin waɗanga ababa. Amma ina Wannan rana yuba'tharu man fil qubur, duk abin da ya boyaya a cikin ramuka da kaburruka za a dinga fitowa da su kamar da muke fidda ainihin galamse da ainihin zinariya a wannan zamani. Sa'annan ababa da ya boyaya kuma a cikin zukata kuma, wannan rana da yardan Allah dukkansu za su fito wuri kowa ya gane su. To shi yasa bayin Allah, rana ne da wanda kake son shi ko kake son ta, ko kike son shi ko kike son ta, kika ani zalunci kanki ko kika yi ma Allah abin da bai dace ba sabida itan nan ko sabida shin nan, zai gane ka ko za ki gane shi, ki gudu, domin bala'in da ke anin koran kowa ya wuce inda ake tsoro. To shi sa bayin Allah, sabida haka mu ji tsoron Allah, ya so mu canza yanayinmu na yau da kullum. Nan zan ce ma iyayenmu mata, ka kumanta, in dai musulunci da manzo alaihi salatu wasalam shi ya bar aka san ku mata da daraja da ɗaukaka, lalle kan ashe akwai alama cewa ku da musulunci wani abu ne a wurin Allah. Amma babu musulunci da Kur'ani da imani, ku ba kowa ba ne, kamar da mu maza ma haka. Yahudu da Nasara suka ta ainihin yarjejeniya kan magana irin haka, kace nace, wa qalat yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahudu ala shay. Irin shi kuma ne ku da mu ba kowa ba ne in dai ba mu riki Kur'ani gaskiya da gaskiya ba. Umar bin Khattab radiyallahu an yayi magana mai ban shawa a lokacin da shine shugaban mummunan duniya duka, shi ya ce a saurara aji magana mai kayatarwa da yayi a wannan lokaci, shi ce mana: kunna azilla, mun kasance su mu da yau ake gan mu amirin mu'minin, azilla, kaskatattu, ba kowa ba. Fa'a'azzana Allahu bil Islam, shi Allah ya ɗaukaka mu, ya daraja mu da musulunci. In muka nemi wani abu muka yar musulunci, muna ga shi ya fi musulunci, to azallana Allahu, Allah da ke sama zai kunyatar da mu, zai kaskatar da mu, zai bar a wulakantar da mu. Ashe muna bukatan ɗaukaka, she mu koma ga Alkur'ani, nan ne za mu yi riba mai yawa wanda zai kwantar da hankalin mu duka. To shi sa bayin Allah, wannan shine abin da nake son mu yi magana a kai. Sa'an nan in koma in yi bayani halin mace kan musulunci. Halin mace kan musulunci ya zo, she ya take. Sa'an nan mu koma ko mu dubi halin mace a lokacin da musulunci ya zo. To mun gano waɗanga baba duka, ya bar mutum ya fahimci shi na yake, na ya kai yau, na za shi. Wannan shine abin da malaman tarihi suka ce mana. In ka gane kanka wane ne kai, to ka gane na ka fito, ka gane na za ka. Amma wanda ya manta da kansa, ya manta daga na ya fito, ya manta da asalinsa, to ba zai tuna na ya kai ba, albashin ya tuna ma na za shi. Shi yasa shi ya yi rayuwa kurum, inda iska ta ja shi nan zai samu kansa. To wannan shine bala'i wanda ba mu son ya cika da ku, ya ku masu sauraron mu, musulmai, mummunai, mutanen ƙwarai wanda muke tare da ku yau da kullum a bisa ga kan wannan tashoshi na yada ainihin labaran yau da kullum, wanda alaman mu kenan, wanda za mu je mu bari a baya ba za manta da mu ba matuƙar mun aje shi da kyau. Allah kai mana muwafaka, ka sa mu kare lafiya. To bayan Allah, daga nan mu doko misali halin mace kan musulunci ya zo, don ta san me musulunci ya yi mata. Ta san lalle kan duk wanda ya ce yana son ta ya fi musulunci duka karya ne, don jiya shi ke ba ta azaba. Shi ne mayaudari, kuma yana juya mata ne, zo mata da wani huska na walwala, amma abin da ke bayan shi bala'i ne da hallaka, shi mace ta san shi. Ya tabbata cikin littattafai masu yawa, hatta wurin su arnan, cewa mace shi tana sai matsayi ne kamar kayan sayarwa. Ana sadda ta ne a saya a kuma wasar da ita lokaci da aka ga dama, kamar da ake sayan abu a yi amfani da shi, in an ga dama a wasar da shi. Shi haka ake sadda mace a lokacin kai, balma ana yi ma mace mu'amala ne kamar dabba. Kai balma suna anin daraja dabba bisa kan mace. Banda wannan kuma, shi ana anin tilasta mace ta auri wanda ba ta so ko tana so. Ba ta da ikon zaba, sawa'an matsayin budurwa take ko.
Ko matsayin bazawara take, ba ta da iko. Mace shi ana tilasta ta da yin zina, shi yasa zai tara su, ba wani abin da yake da su, shi dai in wani abokinsa ya zo yana buƙata a bashi ya abin da ya ga dama, in ya ga dama ya barta, in ya ga dama ya tai da ita, shi mai je kyauta da yake. Haka dai ake ta kai da kawowa da yanayin mace. Musulunci zo aje ta ma'ajin mutum. A lokacin kuma she mace ana gadonta ne, amma ita ba ta gado. Duk abin da ta mallaki ba nata ba ne, wanda ke da ita ɓangaren ya saya ta ko an ba shi kyauta nashi ne. Shi sa ana da dama a jujjuya ta kan da aka ga dama. Kai balma wasu bangarori na jahiliya sun doki mace ba halitta ba ne kamar mutum, an dai same ta ne kurum don ta taimaka ma mutum, kuma mutum nan wurinsu shine namiji, amma mace ba mutum ba ne. Shi sa matsayinta matsayi ne na ba kowa ba. Kai akwai wasu ainihin jami'o'i da makarantun ilimi jiya jiyan gano kamar ƙasar Rusiya suna shakka ma shin irin rai da namiji ke da shi irin wannan rai mace ke da shi. Suka baje koli mai yawa suna ainihin kalubalen ababa da yake sun ga dama a ciki. Wannan bangarori ne wanda yake na da yawa. In muka bar wannan bangarori, akwai wani jahiliya kuma da ta ainihin bullo da kai, shine jahiliyan kashe da mata. In mace ta zo, ya mace ba ta da ainihin incin kanta, ana yi abin da aka ga dama ne, in ma a kashe ta tun tana yariya, ko a bar ta don taso a kashe, ko kuwa a'a amma mai da ta ma ba kowa ba a cikin rayuwa. Waɗannan bangarorin mu kenan na Larabawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zotar da su, kamar da ake ba da labari, jahiliyatun tubihul walid bai abnatihi. Wani jahilci ne da rashin sani da rashin hankali yana ba ainihin uba ya sadda dansa mace in ya ga dama ko ya kashe ta, kuma ba wanda ya isa ya ce me yasa ya kashe ta. Balma an ce ya kashe, ko in ya ce ya kashe, shi ya zama mai abin tabe don ya yi abin da zarinta na ciki, abin farin ciki. Shine Qur'ani ya kwatanta mana shi a cikin Suratul Nahl aya 59, yana ce mana:
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
A lokacin da aka ba shi albishiri kamar ai matanka ta sauka, amma ai mace ta kawo shi, kaga huska ya canza sabida mummunan labari da ya ji. Haifuwan da mace mummunan labari ne, da a ce an yi mutuwa duniya duka ba zai damu ba kamar damu labari kamar matan shi nan da mace ta haifo masa. Shi sa nan shi sore na abin nan, in mummurgije ta, in sa ta cikin kasa, in bisa ta, ko dai a'a in kashe ta, ko in bar ta ta wulakantu. Shi ke dan kamar ita ta zabi ta zamo mace, ashe dolo na yi duka shi ya shuka ta, ba wani ya shuka ba. Wannan jahilci ne. Shi yasa in ji Abdallah dan Mas'ud ya ce man arada, wanda ke son ya ga wawanci na Larabawa, ya je karanta wannan aya.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء عليه.
Yace lalle kan sun khasarci kawunansu, suwa wayannan da qatalu auladahum, suka kashe yaransu, safahan a wawance, ai suna cikin halin wawanci a lokacin da suke kashe yaran nan, bi gairi ilimin, ba da wani ilimi ba yasa suke kashe yara. Kurum dama ce ar ne gare ni, me yasa ta zama ar? Oho, haka ya tashi ya ji ana fada, shi ma ya shiga ciki, ya manta kamar macen za ta zo da shi duniya, macen za ta rene shi, macen ita ta duba shi, shi suka dinga kashe har ya zo kai su da kansu suna mai neman mata ma da za su zauna da su don su yi rayuwa mai kyau ba su. Wannan shine ainihin hauka da ababa da suka shiga ciki. In kuka duba kamar Tubba Ilyamaniya ya yi irin wannan hauka da rashin hankali, an kashe mutane, kuma garin nasu na Yaman ita ke asalin Larabawa, shi sa ba halittan mata. Shi sa shi karan kansa sarkin kasan bai da ainihin mace da ya samu ya aura, shi da je cikin ainihin Banu Taglibiyya.
Ko Bakar nan ne ya je nemi mace. Wannan macen kuma ashe ɗayan cikin mutanen anin Taglibiya ce, wannan kabila shi ita ta kiya ta sallama macen, sabida macen nan shi ko mai ƙarfi ne, don a lokacin ba wani sarauta mai ƙarfi cikinsu kamar shi, don ya kwaikwayi ne a kusa da ainihin wurin Farisawa da Rumawa, amma wadanga suna cikin daji ne. Da ya ga mace kyakkyawiya da yake so, shi ya doke ta da ƙarfi aka kawo, wanda kuma shi yake son ta da auren shi, shi ya kiya, don yana da ƙarfi mutum 40. Shi tashi Kulaib kenan ya anin hada kansa da su Jassas, ya hada kansa da anin waɗanda suka rage ana ce musu Salim Zir, ya hadu kanninsa kenan, suka je suka anin yaki sarkin nan na Tubba Ilyamani, shi suka kashe shi. Da suka kashe shi, shi suka doko anin kanuwansu Bakariyin kenan, suka zo suka aurar da ita, suka ba anin Taglibawa, domin sun kakashe mata hal mata ba su kuma. Shi sa wurin mace in dai ya kai ana son a yi a aje ta gida a matsayin mata, shi an wahala don ba su kuma. To wannan wahalhalu da wawanci da suka yi shine wannan aya ta Alkur'ani ke ba mu labari. Wannan yanayi ya gudana wurin Balarabe kenan. In ka je wurin Bayahudi, za ka je ka ga mace gaba dayanta Dauda ne, suna ga tun daga ainihin inda gashinta ke fitowa har ainihin waɗannan ake fan kafafuwanta, ba wani abin kirki ciki, Dauda ne sosai, kamar da a gafarce ne ba ka iya ganin kashi ka ce cikin kashin gade akwai wuri mai kyau ko wani abu na da kyau. Haka shi suke dokan mace tun daga samanta har kasa najisa te. Shi sa in tana cikin gida to dama damanta ne bata shiga cikin halin haida ba ko halin na jinin biki. In ta riga ta shiga ciki, to ana ainihin aje ta ne irin inda ake aje dabbobi, kai balma dabbobi na da daraja sun fita. She ka ga gida an yi wani bukka daga can kankani guntu wanda she an duka wani ma she an zauna a ja duwaiwai kasa, sa'an nan a yi a shiga wurin. In mace ta shiga cikin halin haida, to ciki za ta je ta zauna, in sati za ta yi, in sati 2 ne, in kwana 3 ne, in kwana 5 ne, ba ta cin abinci cikin kwanna na mutane, ba ta shan ruwa cikin kwanna na mutane. Mai yasa? Wai don wannan hali da take ciki na haida ko jinin haihuwa, an je an aje ta wurin. Ka duba inda hauka da jahilci ya kai ma ainihin mutum. Allah ka kiyamu da irin waɗanga zamani wanda yake ya wuce. Wannan hali kenan da mace ke ciki. Su Yahudawa da yau suke ainihin ce a nemi muku incin kanku nan, shi haka suka aje ku a cikin yanayin nasu. Bayan wannan muka je wurin Hunud in India, lokacin su kuma masu yawan population, masu bautan turarrakai da gumaka, masu bautan ainihin mace gabanta farajinta, ko suna bautan tsa, kowanne cikinsu da abin da ya doki shine ainihin abin da yake bauta. Su ma nasu mace ba halitta ba ne, rabin namiji ne. Shi yasa in dai ya aure ta, shi namiji ya mutu, to ya kamata a bisa ita da mijinta. Kuma biso wurinsu konawa ne, ba bisa rami a yi haka balle a yi soki, ana ainihin hasa wuta ne kurum, she a kawo ta a daure a gama da gawa, she a sa su ciki kurum, she a dinga kona su har su konu murus, ana jin tana iho har ta zo ta yi shurum don mijinta ya mutu. Ana son a nuna ranta kenan, asalinta kenan, tun da shi ya mutu ba bukatanta cikin rayuwa ta duniya, ya kamata a ajiye ta irin wannan hali. Bangaren su kenan. In ka zo wurin ɓangaren Kirista, waɗanda su ko muke samun labarinsu, almar'atu indahum yanbu'ul ma'asi, mace a wurin su wai nan ne ake bulbulan laifi. Tun laifi duka daga wurin mace ya bullo. Shi sa asalin laifi ba namiji ba ne, ya fito wurin mace ne. Kuma in dai namiji ya samu jahannama, mace ne. Shi sa su ba su ba mace. Har ya zo ya kai ana da wasu cikinsu Roman sisters da Roman fathers da wane ne, su wai ba su ba mata. Amma in kana neman zina da ake duniya, in ka je ka kwankwasa wurinsu, su ne original. Ka je ka iske shi yana jan Bible kuma yana kwance yana barowa. Mai yasa? Domin ya ci ya sha ya koshi ya nasu, kuma wai bai taba mace. Ka ji makuci ko mace nan wani ya taba aka haifo ka, kai ka ce cikin bautanka babu wannan, kaga za ka yi ma kanka karya kenan. To bayan Allah, waɗanda shine rigingimu da fitintinu da mata suka samu kansu kan a ce musulunci za ta anin sa kanta. To wannan nake tambayan ku, fa hal atakunna ayyatuhal mu'minat al muslimat, ya ku mummunai mata da maza da mummunai da musulmanku, ya kai mata, shin irin wanga labari da kuke ji akwai wanda ya iya fidda ku cikin wannan wahala in banda annabin rahma, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ashe in dai shi ya fite ku, shi ya muku wannan, ashe ba wanda ya kamata ku girmama shi ya kai abin da ya zo da shi, don nan ne kuka samu kanku. Shi yasa na sai da zance daga nan in koma zuwa ga malamai. Mun yi zance game da halatin mar'a qabla al-islam. In akwai wani tambaya daga wurin su tambaya, mai bayani, ko akwai mudakhala ko wani bayani da za su yi, domin kalangu bakin mai shi ya fi daɗi. Bi mana matan da kansu in suna jin malaman su mata suna magana game da yanayin su matan, wani lokaci sukan iya jin daɗi da fahimta sama ga mu maza muna magana game da su. Shi yasa in ma su yi mudakhala a cikin magana, su zo da wata sabuwa ko wani kari, ko kuwa a'a, in akwai inda suke son a kare nanatawa ne ko a kara tambaya ne, ya rage gare su. Na'am, mun sai da zance na. Malama Martiya, kike dama.
To, barakallahu fikum. Ai, ba inda ba ne ai karatu har jikina ya yi sanyi.
Ayyo.
Masha Allah. To, Sheikh Muhammad Awal, Allah saka da alheri.
Na'am. Amin ya rab.
To, cikin bayanin da kai na batun mace,
Na'am.
bi ma'ana ka kawo tarihi dai da dama. Amma cikin magananka, cikin bayanin da kai, kamar musulunci shi ya zo ya fidda mu mata, ya kawo mu, ya wanke mu, ya bar mace ta samu matsayi.
Na'am. Na'am.
Yau mu ma muka samu kanmu cikin yanayi mai kyau.
Na'am.
Musulunci kenan. To amma kamar yau kusan yadda ka labarta mana karatun ga da ya tafi cikin wanga dare mai albarka.
Haka ne.
Ubangijin Allah ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ababa da dama, har ya kawo muna yadda mace da ga inda aka samo mace, ga inda aka fito da mace, ko ba haka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Amma yau musulunci ne shi ya zo bar mu ma mata yau muka samu incin mu. To amma yau kamar kusan mu mace, mace na ga kamar za ta tafiyar da yanayinta da tafiyar da na addini yadda ya kamata.
Na'am.
Kusan mace na ga kamar ya zama mata abin kolo ko abin kunya, ko tana jin kunya.
Na'am.
Ka gane ko? Saboda yau in dai an samu mace farko ita ba kowa ba ne, da ga inda za a same ta, a same ko kuwa ga yanayin da take ciki, sha ja aje ta wuri da ya zama na bai da ban sha'awa, bai da burgewa. Shi musulunci zai cire mu wurin, shi ya kawo mu wani matsayi mai kyau. Ashe kusan mu kawo musulunci ne da kyau. To amma yau zamanin ga mun samu kanmu, kowa na jin kunya ya fito da kanshi kamar ni musulma ne.
Haka ne.
In ta je wani wuri ma shiganta in ba ta buɗe baki ta wani Hausa ko wani kalma na zai gwada kamar wannan musulma ba ne, kamar tana jin kunya.
Ayyo.
To yanzu ni ina tambaya cikin bayaninka, ya dace da mace kuma ta yi wannan tabi'a?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masha Allah, malama, Allah ya ma halshin naki albarka. Gaskiya ne, muka duba tabi'an, ba ma bisa kan mata kadai ba, har da maza wasu haka ne. In ya riga kai wani munzili cikin duniyan shi, sawa'an ya samu matsayi ne, ko kuɗi ya samu, ko sarauta ya samu, ko wani hankali ne ya samu, to shi kenan shi mai da musulunci ci baya. Bi ma'ana ba ci gaba cikin musulunci a wurinsa, shi dai je kama anin reshe, shi zai sa ya zamo wanda yake ya ci gaba. Shin ya kamata a yi haka? Kalla, bai kamata a ce an samu mutum a cikin wannan hali ba. A lokacin da kana fahimta in ba musulunci ya zo da kama aji ba, da baka san me kake ciki ba. Doko ko da aurayya da kabilu ke yi, in za ka ji hanyar da wasu kabilu ke bi sa'an nan su yi aure, wallahi akwai takaici. Musulunci zo kore duka, sa'an nan ya aje mafi sari. Wani namiji zai wahala sosai sannan ya kai ga mace, wani kuma macen za ta wahala sa'an nan ta kai ga namiji. Wani kuma aka yi ratayan ababa da dama, ya zo ya shiga shamaki tsakanin masoya guda biyu, bai yi a ce an hada su. Musulunci ya kore duka, ya bar abin ya zo da sauƙi. Wani ka samu cikin kabila ɗaya ne, amma wannan kabila ɗaya ɗayan shi ka ji wanga bai auren wannan, waɗanga su 'yan sama ne, waɗanga su 'yan kasa ne. Musulunci ya kore duka. To me yasa mutane ke wannan? Ba komar ba ne, sabida hawa yau ba su san ina suka nufa ba, ai ina za su da rayuwarsu, menene asalin halittansa da aka sa masa riga mutum ba dabba ba, me yasa ake mutuwa bai sani ba.
In an mutu, me ke bayan mutuwa bai sani ba. To wannan gafalan nan da jahilcin nan shi yasa yake ga kama a ai duniyan ita ne kadai, mu cike ta, mu jijjige ta, ya so mu tura duk abin da bai dace da duniya ba. Kamar da ke magana malama, gaskiya ne, hatta mu malamai muna kunya a ce ka saya wani wuri a cikin al'umma kana nasiha ko kana magana. Amma dubo batattun mutane su oho, tare da ainihin wannan yanayi da suke ciki, yana farin ciki kuma yana jin daɗi. Don misali, a kasashenmu na Ghana da West Africa nan, za ka shiga bus, shi kenan shiga ya tashi a sau shi pastor ya dame ku da surutu, hankalinsa kwance kuma yana farin ciki yana jin daɗi. Amma la'alla ma basin wanda ke turan motar ma musulmi ne, la'alla ma na musulmi, la'alla ma musulmai suna da yawa a cikin basin, amma ba wanda zai iya ce ku bar mu yi addu'a na tafiya, ba shi. Misali, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba muke hawan mota zuwa arewa, arewan mu kuma gane gaba da musulmai ne. Amma ka shiga za ka ga pastor ya shiga ya iya yi surutu har ya kusa a bafo, alhali mu duka da ke cikin mota 90% musulmai ne. Musulmi da ke ciki yana kunya tashi ce mu yi addu'an tafiya, amma shi bai kunya. In asali zai zo bai kunya, yana kiran Jesus shi, hankalinsa kwance, yana ga daga wurin akwai. Amma musulmi a shi komi shi ya zama abin kunya. Ba komar ba ne in mutum ya samu wani abu kadan na musulunci na duniya shi kai shiga haka. Yasa Allah ya wasafta ce kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Mutum ya wayi gari ga kanshi ya kusa ya wuce gona da iri cikin girman kai da abin da bai burge ma mutane bare ma Allah. Mai yasa? Da yana ga yanzu akwai canji a hannunsa, in ya taba hagu akwai cedi ko akwai dala ko akwai euro. Shi yasa shi wa kuma yana da fida, bai shakkan kowa, bai damu da kowa ba. To ire-iren waɗanga ababa da waɗanga mutane shine abin da ya sa waɗanga mutane suka samu kansu cikin halin koma baya. Allah kiyaye mu kuma ya sa mu kare lafiya insha Allah ta'ala. To mu koma wurin Malama Zainab ba. Marhaba.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai gafara kada ina dan fama da mura kaɗan.
Allah ba mu lafiya.
Mun gode malam da wannan karatu da hidima da ya mun lura kamar zancen mata ya zama maka priority sosai. Da mu samu haka malamai da dama suna fama da hidima da zance malam, ina ga za mu samu karuwa da ci gaba sosai.
Masha Allah, tabarakallah.
Ubangiji Allah ya kare ka.
Amin ya Rabb.
Ɗaukaka.
Amin ya Rabb.
Gaskiya cikin karatun ka nake da tambaya kaɗan.
Na'am.
Shin ka lissafa mana kamar yadda a baya, a can a baya aka kamar an relegates mace kenan, like kamar an bar mace ta zama baya, ta zama da ita wani iri.
Na'am.
So tambaya na ne, ko dai in ce haka wasu mata suke gani da wayewansu da karatunsu da komi. Kamar akwai wasu dokoki da ke cikin addinin Musulunci inda ban sani ba ko ya danganta saboda kamar yadda Musulunci ya ceto mace daga barin irin wannan fitinar da wulakancin da aka yi musu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar da ya ceto su nan, shi ya kuma ya ceto su from fitina da bala'i. So shi ya zo yana yin da su abin da ya gan dama. Da faɗi haka ina nufi kamar Musulunci ya restrict mata to ababai da yawa. Kamar suna feel kamar Musulunci bai ba mata freedom da dama kamar yadda aka ba maza ba. That they are restricted, ba komai suke da hanya su yi ba.
Na'am.
Haka ne?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Masu saurara, kun samu labari mai kayatarwa a wurin Malama Zainab. Tana ainihin fama ta kai mu zuwa ga gaskiya. Ta ji labari irin inda mace take da halin wahala, aka je aka ceto ta, amma da aka ceto ta daga wahalan shi aka kuma sake ta kara zube, bi ma'ana ba yi mata rabo ba mai kyau, don ba ta da incin kanta, ana yi mata ne ba ta yi. Wannan kaman an ciyar da mace baya, kuma cin bayan mace ya fito ga Musulunci ne, don waɗanda ba musulmai ba ne Mata ana ga sun ci gaba cikin yanayi da yawa. Gaskiya haka suke gani. Dama sun nemi su yake mu ne, su waɗannan makiyan musulunci da suka bi kowane hanya suka kasa samu, shi suka ga kaman bari su bi kan matattakinmu za su iya mu. To bin kan matattakinmu don su iya mun nan shi ya kawo musu samun nasara mai yawa. Wannan nasarar ya ainihin komar da musulmanmu baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga mana wanga magana cewa zamani na zuwa an samu mace da hali kaza da hali kaza da hali kaza da hali kaza, ya wasafta su ba ɗaya ba ba biyu ba. Gaskiya a lokacin da mutum kake da abu mai kyau mai daraja, abin abin boyo ne ba abin ya fita wuri ba ne. Mu doko misali kuke kasan Turai, mace kamar Queen Elizabeth nasu na Britain, in ka duba kan da ake yanayinta a matsayin ta queen, haka musulunci ce a yi ma mace. Ba kowa queen ke sama hannu ba, ba kowa ke gaida ita ba, wanga an ajiye mata. To mace gaba da musulma ne gaba da ita ma queen ne a wurinmu. Shi yasa kamar da Queen Elizabeth ba kowa ke sa mata hannu ba, mace kuma a cikin mu ma musulmai haka take da daraja daidai wa da ba bambanci, ba kowa ke sa mata hannu ba, ba kowa kuma ke ganin ta ba, ba kowa kuma ke gaida ita ba. Kuma Queen Elizabeth in ban da zama gida ba abin da take yi, ana mata komi don tana da daraja. Ta mu kuma matattakin mu haka aka ce mu aje su gida domin su ma masu daraja ne kamar ta, a yi mata komar. Mai yasa? Don akwai muhimmin abin da aka bata ta yi, shine ta dinga fidda mutane, yara da za ta haifa ita za ta tarbiyyantar da su. Shi yasa in aka shagaltar da mace wani abu koma bayan wannan babban aiki, to wannan babban aikin ta nan ya samu ragowa. In ya samu ragowa kuma dakinta ya rage, gidanta ya rage, familinta da take ciki ya rage, society ya rage, garin gaba ɗaya ya rage. Mai yasa? Don abin da ita za ta yin nan ƙarfin shi da girman shi bai bukatan a kara mata wani aiki kuma ya wadace ta wannan. Ta haifi muna yara na gari domin ita za ta gina mana su. Shi yasa itan ta zamo na ƙwarai, to su ma sun zamo na ƙwarai. Shi suka ce a'a, mace ta fi ƙarfi a ce ta zauna gida tana haifuwa tana duban yaro, ya kamata ta fita ta je ta sayar da pure water. Yanzu in ka je kowane traffic ka gane su, in ka ga maza 20 ka ga mata 200. Ba suke nema ma a lokacin da suke wurin, in ba ciki gare su ba sun haifu yaron ko sun bar su gida. Kudi da suke nema me za su yi da shi? Wanda za su ci kuɗin su ne yaran. Yaran kuma ne an bar su gida sun zauna tausayi tausayi har an maranta. Me yasa? Don ba amma. Shi yasa yanzu shi ke kwafi rayuwan da shi yake so. Shi yasa kudinta da ta nemi da baban da ya haifi yaro ya nemi duka bai amfani ba, don yaron nan da zai duba bayan nan shi bai zama mutum ba, ba mutum. Shi yasa ku dubi mace da Suratu Mujadila ya sauka a kanta, inda ta je za ta nuna ma annabi take tankiya da shi tana masawa, ta ga kama annabi ya kiya ya gaya mata abin da take so, shi da ya ce mata ni dai ban gano na shi dai kin zama haramu ga mijinki. Ita kuma tujadilu ka fi zawjiha, tana ta gadama. Inda ta gaji da annabi sai ce annabi ka ji ni nan, shi wannan mijin nan nawa ni da shi fa ya fi da duk wani alheri da ke jikina. Bi ma'ana haifuwan yara da ne masa, na gama haifuwa yanzu ba ni da wani alheri da wani namiji ke nema aurena. Shi sa yanzu ni da shi ne ya twasi wannan alherin, to ya kamata ni da shi mu kare. Annabi bai ani abin da ce la araka illa qad harumti alai. Ta ce annabi ka ji ba, shi wannan mijin nan fa ni da shi muna da yara, yaran nan da muke da shin nan in damamtuhum ilaihi ja'u, in na doki yaran na bashi za su ji yunwa. Kaga nan yanzu ta fara nuna mana annabi aikin mace na musamman shine katabar hanji ya samu matsala.
Namiji shi bai damu ba. Kuma mace ne wanda za ta yi wannan, domin mace rayuwanta 24/7 tana ci abinci ne, in ta bar ci abinci tana kwana ne. Duk abinci da za ta yi duka tana yi tana tabawa. Shi yasa ita tana cikin halin ba ta da wani lokaci ta ce ina jin yunwa. Ta wannan abincin da take taba wannan yaron da ke tare da ta, to ita da shi ke tabawa, don yanayi da yaro ke so kenan. Ya ta cin su kadan kadan kadan. Shi yasa mace ba ta tarawa gashi za ta ci dan loma ɗaya, dan kaza an suse, an dandana wani, an yi kaza, shi kamar ta yi daidai. Da ta sha sai ta ji ta yi nauyi. Shi namiji kuma a bai da ya taba ko ya yi kaza, shi in lokaci ya kai in ya zo zauna shi gan shi gulli guda, shi cika tai, shi tashi. Shi yasa daga nan shi take gaya ma annabi kamar, hey annabi, wannan mijin nan nawa, ni da shi fa muna da yara, in na bar shi da yaran sun jinuwa, ba abin da kuma yara ke nema ya kai a ci jiki ya jinu. Domin jikin na jinuwa, shi hankali kuma na budewa, shi na spand, duk abin da za ka sa mai zai daidai. In kuma na kiya, ni na karɓi yaran gabarinsa, dallu, yaran sun bace. Dukkan da mace ta ainihin nuna aikin namiji da mace a bisa ga kan yara kaɗai. A can da an ba ta dama ta yi magana da ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi ababen da ba wanda zai iya lissafi. Bai zo cikin musulunci ba, bai zo cikin wani abu ba, amma da yake ita ke jin pain nan, ya sa tana fidda wasu ka'ida na abin da ya danganci da mace wanda yake namiji bai iyawa. Kuma gaskiya ne, ni in ka bar ni da yaro ran nan ya yi kuka, kuma kukan duka nuwa ne. A gane ko? Domin lokacin da zai fara kuka, abin da ni nike gani shine wani ball zan doki mai, wani na jefa shi, ina kawo shi. Ki kuma kina iya bambanta tsakanin kukan nuwa da kukan ciwo da kukan gajiya. To shi sa wannan na nuna mana abin da da kukan kwana, in ji malama jazakillahu khair. Ashe wannan na nuna wa in dai yaro ya rayu ya zamo mutum, she mace, kuma a lokacin da yake halin yaro. To wanga aiki in dai babar mace ta saura ta yi shi ba, aka ce ita ma ta zo ta yi irin wanda maza ke yi, to wa zai yi na matan nan? Lokacin an fail. Kamar an doko ruwa ne aka zuba ma injin inda ake sa mai, shi aka doki mai aka ja ka sa ma inda ake sa ruwa, mota ya tafi. Ikhtallatil motor, injin ta yi rikici, an rikitar da ta. Amma asali injin nan wannan ababa duka tana sha, tana buƙata, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar mai, yana buƙatar kuma petrol ko diesel domin yayi abin nan. Amma kowanne na da inda ake aje shi. Shi yasa in dai ba yadda an aje mace inda take ba, aka ce za a zo da ta inda maza suke, to shi kenan lokacin duniyan an juya ta bisa kan ba asalin hanyar da ake son ta ba. Lokacin an ji ma duniya ciwo. To wannan shine abin da ya sa muke labarta ma ainihin duniya kamar wannan zuwan nan da suke zuwa irin dariyan zaci ne suke yi muku. In ka gane shi ya yi dariya ko ya buɗe koren shi, shi yana maka kama a wanga ma ba mugun zaci ba ne. Bari ya kusance ka ya tashi ya ga ya iyaka ka gani, zai kaca-kaca da ka ne. To haka waɗannan arna suke mana. Don nasu nan sun riga sun sulance, sun lalace, ba su iya tare su. To ya kamata su zo kuma su bata namu. Kuma kamar da suka kasa nasu, in dai mu ma muka kasa namu, to lokacin fatakunu na sawa'a, mun yi ɗaya. To yin ɗayan ya sa su fi mu, don dama mun fi su ne da musulunci. Inda ba musuluncin duniya gaba da ba inda muka kai su, sun fi mu wurin. To shi sa wannan shine abin da yasa suke faman jawo mu zuwa ga lalata. Ka kumanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan yabar duniya ce ma Aba Sa'id al-Khudri, ce inna dunya hulwatun khadra wa inna Allaha mustakhlifakum fiha. Duniyan nan hulwa, kayan marmari ne, kamar halewa na tofi, ka sa shi kana murkushewa, can ka tambiya lishin na yake ya kare na ya bi oho da zu ke jin daɗin shi yanzu. To haka duniya yake. In bai gane ba, sha kuma yau misali khadra, kamar kayan masu kyau ne na shuki da wani fulawa da abinci. Yanzu haka misali ka je summertime, Zuwa ga garuruwanku, kaga komi na ban sha'awa, yana da ban sha'awa. Amma ka je lokacin winter kenan, ka je lokacin winter komi kyau, amma ka je lokacin summer kaga ganye duka ya bushe, titi ya lalace, kamar ba garin ke da ban sha'awa ba. To haka duniya take, haka ne da haka ba ta tsaya wuri guda. Sha Annabi ci gaba yana nuna duniya sallallahu alaihi wasallam da ya fita wurin shi cewa inna Allah mustakhlifakum fiha. Duniyan nan Allah zai bar ku mayo ne a cikinta, fayanzura kaifa ta'malun. She ya dube ku yaya za ku aikata, ai wani irin aiki za ku yi a ciki, me za ku yawatar a ciki, alkhairi ne, don tun da mayo ne ai za ku maye wasu ne. Yanzu ana ce Malama Zainab, wata malama kike kwaikwayo ya baki sha'awa har ki muka zo Malama Zainab. Malama Mardiya, wata malama ka gana bi ya baki sha'awa ko iyayenki she suka kai ki makaranta, she ki kika sa juriya, she kika zama malama. Tabi izan ashe kina maye ma wani ne. She ce oh malaman ga tana magana kamar malam wani, kamar malama wance, kin maye ne, ko cikin arziki ko cikin sarauta ko cikin ƙarfi, almuhim an maye. Ashe in ka baro wurin haka, in ka zo kuma wurin komar haka ne. Mustakhlifakum fiha fa yanzura kaifa ta'malun. Shi Annabi zai ba da kashedi bayan ya nuna mana duniya duka. Shi ce da dadinta da daukakanta mu ji tsoron abu biyu. Fattaqud duniya, duniyan da kanta kusa ta cikin scale, ku ji tsoronta. Kan da take daga ka haka take yarka, kan da take wuri ana jinka kamar ba kowa shi kai, haka kuma shi a silent kan ba taba yin wani ba, kan ba taba yin ka ba. Shi ce bayan kun tsoraci duniya da kayan ban tsoronta da dajinta da dabbobinta, wattakun nisa, ku kuma tsoraci mata. Nan ashe akwai magana. She ya ce mana ya yi mutum menene me yasa na ce tsoron mata, alhalin abin so ne. Shi don kansa kuma yana da hadisi da ya ce mana ne an sa min soyayyen mata. Shi ma aiki alaihi salatu wassalam, kuma an ga alama yana son su, sun yi rayuwa kuma na soyayya. Wurin shi muka doka experience masu yawa. Nana Aisha ta karanta da sauran mata takinsa sun yi, amma mu ji tsoron matan kuma. Mai yasa? Ya she ba da illa, ya ce inna awwala fitnata banu Isra'ila kanat fin nisa. Don fitinan farko da banu Isra'ila, Yahudawa, ahla kitab, suka samu kansu a ciki na farko a wurin mata ya fito. Mata suka defeating su, suka zama abin da suka zamo. Shi sa in kuma kuka bar waɗannan mata suka yi muku haka, to za ku zamo irinsu. To nan tun da su mata ya sun rikitar da su, Yahudu da Nasara kenan. To ya kamata su bar matattakinmu kuma su yi lead, ya so su rikitar da mu ma. Shi ke faruwan nan. To shi sa in ba Ubangijin Allah ya so mutum da wani abu haka ba, ba zai taba zama wani abu mai kyau wanda zai taimaka mana ba. Shi gabi ya zama kamar oho, abu ne na koma baya wanda yake bai taimaka da rayuwa. To shi sa wannan shine gwargwadon jawabi bisa kan abin da malama ta tambaya. Na'am. Bari mu je gaba na biyu, sannan mu sake dawo insha Allah ta'ala. Gaba na biyu shine, to yanzu mun gane halin mace a cikin yanayi da take ciki kan musulunci ya zo. To ya an kai musulunci ya doko ta daga wannan wahala ya kawo ta wuri mai kyau? Wannan ba ƙaramin aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Ya wahala sosai. Don bayan wanga abu ya riga ya tabbata, mace bata zama kowa ba. Annabi ya ce, she na ɗaukaka mace, she na daraja ta, she na kai ta ma'aji mai kyau, she na bar an yi mata yabo mai kyau. Shi sa kan shi ma'aiki ya fara, shi ga Allah da kansa ya soma zuwa da ayoyi da za su taimaka ma manzon alaihi salatu wassalam. Don ayoyin da ke zuwa, she tana sauka tana magana kan mace, a lokaci dai kuma tana magana kan namiji, a lokaci dai kuma tana aje hukuncin mace da namiji duka dai a cikin komar. Allah zai kiraye mu ce, ya ayyuhan nasu, shi ce taqu rabbakum. Nan nasu mutane, can shi suna ga mace ba mutum ba ne. Shi sa an kira nasu ba mace ciki. Nan shi Allah ce, ya ku mutane, ku tsoraci Ubangijinku. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, da rai ɗaya ya halicci mu duka. Wa khalaqa minha zawjaha, a cikin wannan rai ɗayan nan kuma ya fidda ainihin matan wannan rai. Domin me? Don a yi zama mai kyau. Shi ce wa batha minhuma, a cikin wannan rai guda biyu nan, Nana Adam, Annabi Adam kin da Nana Hawwa, Ya fidda maza da yawa da mata da yawa. Shi sa nakuda da ake yi guda ne, cikin wannan nakuda no mace ke fitowa, cikin wannan nakuda kuma namiji ke fitowa. Ciki da ake yi guda ne, cikin wannan ciki mace ke fitowa, cikin wannan ciki namiji ke fitowa. Mamma da ake sha guda ne, mamma da yadayan na nono namiji zai sha, shi na kuma da yadaya mace za ta sha. Tun dai kai mutum ne mai hankali ba dabba ba, me yasa za ka bambanta? Me yasa za ka bambanta? Alhali shi Ubangijin Allah bai ce wanga Mamman mata da za su sha gashi ta baya doro ba. Balle ka ce tunda su sun sha Mamman su ta baya, mu da muka sha namu ta gaba, we are special, mu wani origin. A mu duka mamma da yadaya, wani lokaci ma mata za su suse su suse da kyau, bayan ya zazzage yanzu za a fara haifuwan maza.